Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nana Khadija Muhammad. Maudu'inmu da nake so in kawo mana a yau shine akan yarda. Ka yarda da wanda ke son ka a duniyan nan tafi komai. Sabida shi yarda abu ne da wa'insu ba su san menene shi ba, ba su san mahimmancin yarda ba, ba su san yadda ake yarda da mutum ba. Sun ɗauka yarda abu ne da ake wasa da shi ko kuma dai wani abu ne da bai da amfani. Yarda ga soyayya wani abu ne da masoya biyu ya kamata a ce suna yarda da junansu. Su san sirrin junansu, su san komai na kansu ya kamata. Ko ba ga saurayi da budurwa ba, mata da miji ya kamata a ce akwai yarda tsakaninsu. Yardan nan ita ce ka yarda da matarka ko kuma ka yarda da mijinka ko kuma ki yarda da saurayinki ko kuma ka yarda da budurwarka. Ba wani abu ba ne, shine ka san abubuwan da ya kamata a ce masoyiyarka tana so, matarka tana so. Ba abubuwan da zai dinga ɓata mata rai ba. Abubuwan da zai sa matarka ranta ya ɓace ko kuma budurwarka ranta ya ɓace, ka guje yin shi. Sabida so da dama mu mata muna da raunin zuciya, muna da rauni. To raunin nan shi ke ja mu guje mu sake wa'insu abubuwan ko kuma mu guje wa'insu abubuwan, mu ji saurayinmu ko mijinmu muna jin haushin shi sabida raunin da muke da shi. Abu kaɗan aka mana muna da rauni. Shi yarda da kuke ji, kalmar yarda ƙaramin kalma ne, amma menene mutane sun ɗauke shi wani babbar kalma da yake gagaransu su yi da mutum. Misali, mutum zai zo ya baka yardan shi ko kuma ya baka yardar zuciyan shi, ya zo gare ka domin soyayya, ya baki yarda, ya baki komai da komai, ke kuma ki zo baki yarda da shi ba, ke fa ba san shi kike yi ba, ke abin da kike so daban ne a jikin shi. Ina wannan shawara ne ga 'yan mata wa'inda suke tasowa da wa'inda suke yin saurayi da wa'inda kuma suke da aure. Ka yarda da wanda kake so ya fi komai a duniyan nan, sabida ya fi zaman lafiya, ko ba ga saurayi da budurwa ba, ko ga 'yan uwa ko ga kowa. An san a duniyan nan yawancin arewacinmu ba a cika yarda da mutane yanzu, sabida menene? Muganci da zalunci ya yi yawa. Amma me kai in ka sa ma zuciyanka ka yarda da mutum, ka yarda da shi kenan. A ɓangaren so, so da dama soyayya mutane ba su ɗauke shi wani abu ba ne mai mahimmanci, sabida me sun ɗauke shi abun wasa. Dole soyayya abun wasa ne, sabida ita soyayyan nan a kalman baki kawai ta tsaya. Soyayya ta asali ba soyayya ya kamata a ce mai ba, ƙauna ce. Sabida in ka ƙaunace mutum har cikin rayuwarka ka ƙaunace mutum, shi kuma soyayya kana son mutum na wani lokaci soyayyar shi zai iya fita a cikin ran shi. Idan dai son mutum kake tsakani da Allah, son mutum kake da aure, ba dan da kwana biyu an rabu ka guje shi ko kuma kin guje shi.